Danna subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta ku ce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To fa, ita dai turka-turka ba ta ƙarewa a duniya idan har da ranka, idan ka ji wannan abin yau, idan kuma har da rai da lafiya, gobe za ka ƙara jin wani abun. Ana haka ne kwatsam yau sai ga babban jarumin nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa fitacce kuma, watan Adam A. Zango, ya yi wata magana a cikin wani yanayi na nuna alamun jan kunne da gargaɗi ga ilahirin mutanen da suke mar wani gani-gani a kan wannan abun da ya shimfiɗa a kai. Ga misali, Adam A. Zango dai a kwanakin baya kowa ya san cewar ya yi maganar cewa ya fita daga masana'antar Kannywood, yanzu ya zama independent, watan kamfaninsa yana zaune ne a independent, kuma kowanne yaro nasa yana ƙarƙashin wannan kamfani ne, ba wai yana ƙarƙashin masana'antar Kannywood ba ne, watan masana'antar shirya fina-finan Hausa da ke arewacin Najeriya. Kwatsam sai aka ga Adam Zango yau ya fito yana gargaɗi da kuma shela ga waɗansu mutane da suke mar kallon cewa har yanzu shi Adam A. Zango yana masana'antar shirya fina-finan Hausa watan Kannywood. Adam Zango dai ya fito ya magana ne ɓaro-ɓaro inda ya ce kada wani ya ƙara tunanin cewa shi yana masana'antar Kannywood ne, ko kuma idan wani abu ya faru a masana'antar Kannywood a dinga fitowa ana yi masa magana ko ana tambayarsa a kan hakan. Shi ya ce ba shi da wata masaniya yanzu a kan masana'antar Kannywood, saboda ya jingine ta a gefe guda, ya shiga wani sabon babi nasa na rayuwa da kuma gudanar da abubuwa nasa gaba ɗaya. To duk dai mai magana yakan ce mai ɗaki shi isan inda yake masa yoyo. Dan Adam A. Zango ya fito ya faɗi wannan maganar cewa shi a yanzu haka baya cikin masana'antar Kannywood, mutane da dama kada su ga laifinsa domin ba su san dalilin da ya sa Adam ɗin ya faɗi wannan kalamai ba. Asali ma yanzu wannan jarumi baya arewacin Najeriya gaba ɗaya a cewarsa, yana can wani yanki watan Lagos kenan ko kudancin Najeriya, iko ikon Allah. A can yake gudanar da harkokinsa. Idan har ka gan shi ya zo arewacin Najeriya, wani gagarumin abin ne ya kawo shi, ko dai ya zo ziyara ko kuma ya zo shirya waƙoƙi irin namu na gargajiya. Amma gaba ɗaya ya tattara ya tare a can Lagos. To don haka muna mai ba wa 'yan uwa da abokan arziki cewar Adamu shi ya san abin da isa ya kasance ko kuma ya faɗi haka kuma ya ɗau wannan mataki a kan nasa. Shi dai kuma ya ƙara gargaɗi da jan kunne cewar kada mutane su dinga yi masa tambaya ko bincike akan masana'antar shirya fina-finan Hausa a daidai wannan lokaci ko kuma a daidai wannan gaba, inda yake furta cewar shi yanzu baya masana'antar gaba ɗaya, ya ja da baya daga wannan masana'anta, sai dai ko mu sani ba nan gaba ko zai iya dawowa, to wa ya sani dai ko za a yi munjaye koma baya. To mu dai ala kulli halin ba abin da za mu iya cewa sai dai mu gaya wa 'yan uwa da abokan arziki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa iko da dama, ya hore masa rayuwa, ya kuma sanya albarka a cikin dukkanin lamururrukanmu, ya ƙara mana haɗin kai da kuma kwanciyar hankali da yalwatar arziki a ƙasarmu Najeriya da kuma arewacin Najeriya, har ma da cikin wannan masana'anta tamu ta shirya fina-finan Hausa da ke Najeriya. Sannan ƙari ko kuma na ce bugu da ƙari.
Shi dai Adam Zango na cewa baya cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai a yanzu, ya fice tsam daga cikinta. Duk wani abu da ya taso a cikinta, walau na rashin daɗi ko na daɗin ma gaba ɗaya, kada wani ya ƙara bincikarsa ko kuma tambayarsa akan hakan, saboda shi yanzu ludayinsa baya kan wannan dawan na masana'antar shirya fina-finan Hausa. Kuma duk wani taimako da zai fito daga masana'antar, walau na kuɗi ko kuma wani abu da ya gangamo ko kuma ya taho, shi dai Adamu ya ce ba daga nan ba, ko kuma in ce ba da shi ba, a ja a tafi can wani ɓangaren, shi ya riga ya yafe. Yanzu dai ba mu san kuma abin da zai biyo baya a nan gaba ba. Haza wasalam, ku huta lafiya, sai kun ƙara jin mu a cikin wani abun da ya ƙara tunkaro wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Har dai kullum mukan ce ba za mu dinga gudanar da abun da ba shi kenan ba ko kuma faɗin abun da ba gaskiya ba ne. Na gode, sai an jima, a ci gaba da sauraron mu. Usman Alhassan ke magana.